Wanda sai mu koma zuwa ga wasu al'amura da ke tabbatar muna haka. Akwai wani sahabi daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake kira Ibnul Islam Salmanul Khairi Al-Farisi, wanda babu shakka ɗaya ne daga cikin waɗanda aljanna ke ta kashin kuka, aljanna kuka take ta yi dare da rana, tana kira, ya Allah ka kashe wannan talikin Salmanu domin ya zo ya shigo a cikina. Aljannan ƙaunar shi take kuma begen shi take yi. Kuma babu shakka shi ne cikakken dattijon musulunci. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya kai shekarun shi. Haka ma a wannan zamanin da nake magana babu wani ɗan adam da ya isa ya kai waɗannan shekarun. Domin Annabi ma yana cewa a amaru ummati sittuna aw saba'un, shekarun al'umma ta 60 ne ko 70. Yace kaɗan ne daga cikinsu suke tsallake wannan. To shi Ammaru abin da yake a littafin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na Al-Hafiz Ahmad bin Ali ibn Hajar Al-Asqalani, Ammaru ya zarce shekaru 350 a rayuwar shi ta duniya. Salman ya zarce shekaru 350 rayuwar shi ta duniya. Ran da ma ya cika shekaru 250 ne sai da aka wanke mishi wata budurwa. To wannan Salmanu da mutumin ƙasar Iran ne. A wannan lokacin ƙasar Iran ana kiranta ƙasar Farisa. A duk lokacin da kake karatun tarihin musulunci kaji an ce ƙasar Farisa, to ana magana ne da ainihin ƙasar Iran, wanda asalinsu mutane ne mabauta wuta, waɗanda suna bisa ga addini irin wanda mutanen Iraki suke a kan shi lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin tayar da Annabi Ibrahim. Domin Annabi Ibrahim mutumin ƙasar Iraki ne. Iraki da Iran kuma suna da kusanci, don haka suna da kamanceceniya a cikin addininsu. Akwai gurare na bautar wuta da wasu gumaka waɗanda har yau akwai su a cikin ƙasar ta Iraki, kuma har yau akwai wasunsu a cikin ƙasar ta Iran. Akwai wani ɗaki na bauta wanda yake mai matuƙar girma, yana cikin wuraren tourism a ainihin ƙasar ta Iran. To ƙasar Iran ita ce ƙasar Farisa, nan ne kuma aka haifi Salmanul Khair ibn al-Islam al-Farisi. To ya kasance yana da mahaifi wani babban ɗan kasuwa mai dukiya. Mahaifin nan yana matuƙar son shi, saboda irin son da yake ma Salmanu, bai ko bari Salmanu ya fita waje. A kullum Salmanu zaune yake a cikin gida. Salmanu ya zarce shekara 40 bai ko san ya je kasuwa ya so wani abu ya dawo ba, saboda irin kula da kuma son da mahaifin nashi ke mishi. Wata rana sai gashi shagulgula sun ɗauki hankalin mahaifin, sai ya ce, ya kai Salman, yau zan tura ka kasuwa guri kaza, ka je ka yi min lalura kaza, ka yi min lalura kaza da lalura kaza. Ya ce ba matsala. Uban ya je wajen sha'anin shi, ya tura Salman. Salmanu na kan hanya gabanin ya isa kasuwa, sai ya ga wani ɗaki na ibada. Ga alama wasu malamai ne masu wani addini wanda addinin ya fi kyau bisa ga addinin mutanen Farisa na bauta mawuta. Don haka sai ya ce zai shiga ya duba ya ga yadda suke ibada. Da ya shiga ya tsaya yana ta kallon su, abin ya burge shi, sai ya fara tunanin cewa kai, addinin fa mutanen nan ya fi namu. To ashe waɗannan wasu malamai ne daga cikin malaman Yahudu, su ne suke ibadodinsu. Don haka da ya gama kallonsu zuwa marice sai ya koma gida. Ko da ya koma, uban ya sa an fantsama ana ta neman shi. Ya ce, kai ina ka shiga, kai da nace ka je kasuwa ba ka je kasuwan ba? Ya ce, ai babu, wasu ni gani suna wata ibada cikin wani ɗaki, ibadar gwanin ban sha'awa. Wallahi baba ta fi tamu ibadar kyawu, addininsu ya fi namu. Ya ce, kama min bakinka, ka ce addininsu ya fi namu, kai mai ka sani a rayuwar duniya? Ya ce, kaya ku kama shi ku ɗaure min shi ku samu mari, kada mutanen can su halaka mini shi. To nan fa ya samu wasu ‘yan aike waɗanda yake aikawa. Ya aika a cocin ya ce, ku faɗa musu.
Cewa ina so duk lokacin da wata tawaga ta manyan malamai ta shigo wannan ƙasar ta Farisa, za su zo domin kasuwanci ko domin mene, ku faɗa mini don Allah, sai in bi su in bar gari in je in bauta ma Allah tare da su. Haka ko ya faru, wasu manyan malamai suka zo aka faɗa mishi, ya yi amfani da dabarbarun da yake amfani da su, ya kwance maruruwan da ke ga jikin shi, ya sulale ya gudu. Ya ce to ya zauna ga hannun wannan malamin, ya fita ga hannun wannan malamin, ya zauna ga wancan, ya fita can, babu inda yake zama face ya ga ana karanta siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin littafi. Ya ce idan wannan fasto ɗin ya kai tsufan shi, mutuwa ta halarto mai, sai Salmanu ya ce ina so ka karantar da ni, shin yanzu daga gare ka ina ya kamata in je? Sai ce ka je gari kaza, akwai wani malami na Allah, ka bi shi ku ta bautan Allah. Ya ce in je garin in zauna, faston ya yi rayuwar shi har ya gama, shi ma mutuwa ta zo mishi, yaya ake cike? Ce ka je gari kaza, wuri kaza. Haka yayi ta biyar fasto fasto, shi Allah ya tsawaita rayuwar shi, wannan ya mutu ya je can, wannan ya mutu, har ya kai ga fasto na ƙarshe, wanda wannan faston na ƙarshe ce to daga gare ni yanzu kan babu wani mutumin kirki wanda za ka iya zuwa gare shi face wani manzo wanda ya wannan sa'ar da nake magana ita ce lokacin shi. Ya suranta Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkanin surantawa. Bugu da ƙari ya faɗa mishi garin da Annabi zai hito. Suka yi ƙiyasi suka gano dai ba mamaki ƙasar Larabawa ce, inda akwai itacen dabino, ga siffar gari ga siffar gari. Don haka Larabawa sun zo ƙasar Sham sayayya, sai shi Salman ya ce don Allah yana so su kai shi gari mai, suka ce mun san gari, ashe mayaudara ne. Da suka ɗauke shi sai suka je da shi suka sayar da shi. Inda aka sayar da shi su ma suka sayar da shi a garin Madina. To yana shigowa garin Madina ya duba ya ce wallahi wannan shine garin da aka ce manzon nan zai yi hijira ya dawo. Ya ce don haka ina farin ciki da zamana cikin wannan garin, jira nake har lokacin da Allah ya kawo wannan manzon. To yana haka kwatsam sai labari ya zo mishi cewa ga manzon Allah can ga hanya zai shigo garin Madina. Don haka jira yake yi ya ga yaya manzon Allah yake. Manzon Allah na shigowa garin Madina, sai Salmanu yadda abin noman shi, domin mai gidan shi yana sa shi noma da ayyuka na azaba, ba mutumin kirki ba ne. Yana wurgar da su ya sheƙa, ya zo ya tarar da Annabi. Bai gushe ba, akwai siffofin Annabi guda uku manya-manya da ke cikin Bible. Bai gushe ba sai da ya tabbatar da su ga jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yana daga cikinsu cewa ga kafaɗar Annabi akwai wani ɗan tsiron nama wanda ya tsiro, wanda shi ake kira hatimin annabci, hatimin nubuwa, wanda babu wanda ke da shi fa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kuma karanta shi a cikin Bible. Don haka yana zuwa sai ya rungumi jikin Annabi, lalabe yake, lalabe yake da hannun shi haka, domin ya riga ya ga sauran alamomin. Yana aza hannu ne bisa ga wannan khatimin sai ya tabbatar da cewa Annabi Muhammad fa shine ake bushara a cikin Bible. Nan take Salmanu ya fashe da kuka. Ya ɗauki sadaka ya ba Annabi. Annabi ya ce mu ba mu cin sadaka, ai mu ni da dangi na ga baki ɗaya ba mu cin sadaka. Ya ce to wallahi wannan siffar ita ma tana nan rubuce a cikin Bible ɗinmu. Ya ce don haka ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Nan take Salmanu ya musulunta. Mai gidan shi ko jin musuluncin nan sai ya matsar da shi, ya sa mishi wani irin babban takunkumi, wahala sai fa wadda bai ga yana iya sa shi ba. Dare da rana bai da aiki face azabtar da shi, har ya biɗe shi da cewa yana so ya fanshi kanshi. Ya ce sai an ba shi zinari mai yawan kaza, sa'an nan kuma sai an shuka mishi iccen dabino 100, an yi bawon ruwansu sun girma, sa'an nan ne yake ‘yanta shi. Sai Sai ka duba shekara nawa dabino ke yi bai ‘ya'ya ba. To amma gashi ya ce wai sai an shuka dabinon, dabinon ya girma ya fara ‘ya'ya, sa'an nan ne ya fanshi kanshi. Ya zo ma annabi, annabi ya ce ka ƙyale shi. Annabi ya sa aka kawo iraruwan dabino da kanshi da hannun Annabi Muhammad mai albarka, haka ya riƙa shuka waɗannan dabinan, yana shukawa. Umar na tsaye yana cewa, ka dubi yadda manzon Allah ke ta wahala da shukan nan, ina ma dai a ce mu kama wa manzon Allah. Don haka Umar sai ya saci dubi sai ya shuka ƙwara ɗaya, bai sake kuma samun sa'a shuka na biyu ba, shi a nashi gani ya rage ma annabi wahala. To amma abin mamaki, bayan an shuka dabinon nan zuwa baɗi sai ga dabino ya fara ‘ya'ya. Dabino 99 sun yi ‘ya'ya, guda ɗaya ne abba yi ‘ya'yan ba. Sai mai gida ya ce, to ai 99 suka yi ɗiya, wannan bai yi ba, don haka ba zan ainihin ba ka fanshi kanka ba, ba zan sake ka ba. Annabi ya ce dabino ɗaya, ce to ba ko ni na shuka shi ba. Sai Umar ya ce, ya Rasulallahi, na ganka kana ta wahala ne shuka wannan dabino. Ya ce dan shi na bai yi ɗan ba. Annabi ya koma ya sake shuka wani, zuwa baɗuwa da haka dabino har ya fara ‘ya'ya shi ma. Wanda Salmanu ya amfani musulunci ta fuskoki daban-daban, ya amfani musulunci ta fuskoki daban-daban, wanda yana daga cikinsu lokacin Gazwatul Ahzab da master plan ɗin shi aka yi amfani. Dattijo ne wanda a lokacin ya zarce shekaru 300, don haka yana da masaniya ga tactics na yaƙi na mutanen da shi ya baiwa annabi tactics aka yi wannan ramen da aka gina wanda ake kira al-Khandaq ga yaƙin Gazwatul Ahzab, wanda kuma ake kira Gazwatul Khandaq, wanda Allah madaukakin sarki ya ba musulmi nasara ba tare da sun yi amfani da makami ba. Waradda Allahu allazina kafaru bi ghaizihim ko layyanalu khaira.
ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا.
Allah Maɗaukakin sarki a wannan yaƙin ya mayar da kafirai ba su samu wani alkhairi ba. Allah ya ɗunguzo musu wani irin iska, iskan bai barin wata wuta face ya hure ta, haka ma bai barin wata tukunya face ya jirkice ta. Ga kuma tsananin sanyi, kafirai sun tsare musulmi. Salmanu ya ba da shawara a yi rame gudan ƙato a kewaye gari da shi, ta da mai doki bai iya haura ramin ya shigo garin Madina. Idan ko ya ce zai aje doki ya hauro ya shigo, to kuma zai cimma masu dawaki tsatsaye suna jiran shi. A haka aka yi ta wannan, sai dai su kafuran da can nesa su harbo, su ko musulmi su harba. Musulmi a lokacin suna cikin yunwa, musulmi a lokacin ana cikin fari da talauci, su kuma kafuran nan gamin gambiza ne, ƙabilar Gatsafan da sauran manya-manyan ƙabiloli na Ƙuraishawa da sauransu sun haɗa wani irin force wanda a lokacin ba a saba gani irin shi ba. To amma ramen da Salmanu ya sa aka gina ya zamo shamaki tsakaninsa da jama'ar musulmi, wanda ma a lokacin ne aka harba mashi ya kafe ga kafaɗar wani sahabi da ake kira Sa'ad ibn Mu'az, wanda daga ƙarshe bayan gama yaƙin annabi ya sa aka gina mishi ɗaki cikin masallaci inda annabi ke zuwa yana ziyartar shi, domin gurin ya zama wani irin babban rauni. Wata rana sai ga jini na malala daga cikin wannan ainihin ɗakin da aka yi. Mala'ika Jibril ya samu annabi ya ce, Sa'adu ɗan Mu'az, shugaban ansar mutanen Madina gabaki ɗaya, domin shi ne sarkinsu, yau Allah ya mishi cikawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taso da gaggawa, sahabbai suna faɗin, ya Rasulallahi, me ke faruwa? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su labarin mutuwar Sa'adu ɗan Mu'az. Ya ce, ihtazza arshin Rahman li mauti Sa'adin. Ya ce wallahi al'arshin Allah ma sai da ya girgiza saboda mutuwar Sa'adu ɗan Mu'az. Wanda duniya, kamar yadda na taɓa bayani, ka jefa ta a sama ta farko za ta koma kamar ka jefa zobe cikin daji. Sama ta farko ka jefa ta cikin ta biyu ta koma kamar an jefa zobe cikin daji.
Haka ta biyu take a cikin ta uku, har aka yi zuwa sama ta bakwai. To samman guda bakwai da ƙasa ka jefa su cikin kursiyun Ubangiji. Wasi'a kursiyuhu samawati wal arda ko? To kursiyun Ubangiji ka ɗauki samman ka jefa, gabaki ɗayansu za su koma kamar an jefa zobe a jikin daji. Ita kuma kursiyun ka jefa ta a cikin al'arshi za ta koma kamar an jefa zobe a cikin daji. To amma saboda girman Sa'ad bin Mu'az a gurin Allah, lokacin da yi wafati sai da al'arshin Allah ya girgiza, la haula wala quwwata illa billah. Wanda lokacin fa ne aka ɗauki gawar Sa'adu. Bayan an yi masa Sa'adu wanka aka ɗauki gawar shi, sai aka ji kamar an ɗauki ƙaramin yaro. Sai munafukai suka riƙa cewa, ku duba fa ku ga Sa'adu, saboda yunwa, da mai kuɗi ne amma ya kwashe ya zuba kuɗin shi ga addinin musulunci. Yanzu saboda yunwa ku dibi karaga kamar an ɗauko ɗan ƙaramin yaro, dattijo ne fa. Nan take labari ya kawo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jiyo ya ce, wallahi ba yunwa ba ce ba kuma talauci ba ne. Wasu mala'iku ne Allah ya saukar a doron ƙasa waɗanda ba su taɓa taka ƙasa ba, suka zo su ne suke ɗauke da karaga, da za ku jaya hannunku da kun ga karagan tana tafiya ba tare da kun ga wanda yake ɗaukar ta ba. Daga ƙarshe aka sa Sa'adu a cikin ƙabari. Annabi ya ce masahabban shi, wallahi Allah ya gwada mishi ɗan tawul haka, hankicif na goge majina haka na Sa'adu, wanda Allah ya aje mishi a cikin aljanna. Ya ce wallahi wannan hankicif ya fi duniya da abin da ke cikinta tsada. To amma kuma a ɗayan ɓangaren kuma ga wani al'amari mai ban tsoro, wani al'amari mai ban firgita. Annabi ya ce masahabban shi, kun san dukkanin wannan darajar da ke ga Sa'adu? Ya ce to amma ƙasa na can ta matsi Sa'adu. A wata ruwayan sai da a wazar dama ta game da hauni. Ya ce da akwai wani ɗan adam wanda zai kuɓuta daga ƙasa ta matse shi, ya ce lakana Sa'ad, da ya kasance Sa'adu. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Ku je ku kashe abin. Don haka ‘yan uwa musulmi, sai kowannenmu ya san abin da yake fuskanta ga rayuwar shi. Babu wanda za a jefa a cikin kabari faface sai ƙasa ta matse shi, sai a wazar hauni ta game da a wazar dama. Babu wani abu da ya yi raɗaɗi da zogi da ciyon wannan matsar da ƙasa take ma ɗan adam. La haula wala quwwata illa billah. To wannan kissar ta Salmanu tana karantar da mu, tana kuma lurar da mu cewa babu shakka Yahudawa sun san da zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam shekaru aru aru gabanin ainihin a aiko shi. Yana nan rubuce a cikin littattafansu. Daga baya ne suka canja littattafan, suka rubuta abin da suka so su rubuta, sa'an nan suka miƙo ma mabiyansu suka ce haza min indillahi, wannan littafin dukkanin shi daga kwaba zuwa kwaba, from cover to cover, cewa littafin Allah ne. Alhalin kasancewar akwai labarai da tatsuniyoyi daban-daban waɗanda ba su da alaƙa da Ubangiji. La haula wala quwwata illa billah. Akwai kuma abu na biyu wanda yake ƙara gwada mana cewa babu shakka Yahudawa akwai ambaton Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin littattafansu. Sun dai caccanja su ne, sun ciccire su, sun rubuta abin da suke so su rubuta domin su ƙara ɓatar da waɗanda ba su da ilimi daga cikinsu. Shi ne abin da ya faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallam tun gabanin a aiko shi. Lokacin da baffan shi Abu Talib ya ɗauke shi zuwa ƙasar Sham wajen fatauci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taka tare da baffan shi, tare da wata ƙungiya ta ‘yan kasuwa masu fatauci na ainihin Ƙuraishawa a garin Makka, suka taka zuwa ƙasar Sham domin sayan abinci, saboda garin na Makka ƙasar tasu ba ta noma ba ce, Sa'an nan ba ruwan sama ake musu akai-akai ba, sai a ga shekara sai a musu ruwa sau ɗaya ko sau biyu. Don haka ba su noma. Shi yasa Annabi Ibrahim ya kira garin na Makka wadin gairi zizar'in. Ya ce, Rabbana inni askantu min zurriyati bi wadin gairi zizar'in inda baitikal Muharram. Rabbana liyaqimus salat waj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun. Wannan rafi ne garin Makka wanda yake bai da shuka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da baffan shi Abu Talib suna tare da fataken Qurayshawa, suna isowa bakin garin Sham inda nan ce cibiya ta Yahudu a wannan lokacin. Sai kawai ga wani babban malami daga cikin manya-manyan malaman Yahudu, wanda da sukan wuce shi su yi mishi hannu haka yana karantar da ɗalibai. Babban malami ne. Su kuma Yahudawa a lokacin su ne suka fi kowa ƙarfi ko? Sa'an nan Larabawa a lokacin suna cikin mafi ƙasƙancin mutane. Dama-dama ma mutanen Makka da yake ana girmama su saboda girman ɗakin da suke rungume da shi. To amma Laraba ba su da wata ƙima. Don shi ne ma a Bible ake cewa the stone which the builders rejected has become a cornerstone. Cewa stone which the builders rejected. Ka dibi dutse wanda za ka ba magini ya wurgar da shi. Dutse yana da daraja, kana ba shi dutsen zinari ya wurgar da shi, ko dutsen azurfa, ko wani abu mai amfani. Kai ko dutse irin wannan dai mai kyau ka bashi, to zai jefa shi a cikin gina ko? Irin magina waɗanda suke gina ta duwar wasu a can da. To haka aka siffanta Larabawa. To sun saba idan suka wuce ba sai an ɗaga kai ma an kalle su ba. Idan sun ɗaga hannu sun duka sun gaisuwa, sai a ɗaga hannu kawai ana gaisawa da mutanen da ba wata daraja ke gare su ba. To yanzu ko sai ga malam ya ɗago ya kama tsallaka kan ɗaliban shi ya rugo da gudu. Yana rugowa da gudu ya riƙa keta Larabawa, ya jaye wannan ya jaye wancan. Mutane an kasa ido ana kallo, menene kuma wannan babban malamin ke yi? Ana cikin karatu kawai malam ya rufe littafi ya ruga da gudu ya taki ɗalibin shi nan ya tsallake wancan. Gashi kuma ya shiga cikin Larabawa waɗanda ba su da daraja, kuma bubbuɗa su kawai yake ta yi, kallo ake yi. Yana cimma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya rungume Annabi, sai ya jawo shi ya ɗaga hannun Annabi. Nan ɓangaren ga Yahudawa kallo suke su ga me yake faruwa, nan kuma ga jama'ar Larabawa waɗanda suke tare da Annabi, su ma kallo suke su ga me ke faruwa. Yana ɗaga hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, haza sayyidul alamin, wannan shine shugaban talikai ga baki ɗaya. Haza sayab'asuhu Allahu rahmatan lil alamin, wannan Allah zai aiko shi ya kasance rahama ga talikai ga baki ɗaya. Sai yaya ta tashi wurin, ya akai ka gano haka, ya akai ka gano haka? Sai ce ai abu na mai sauƙi. Ya ce lokacin da ya kama hayyan nan babu wani icce wanda ke gurin nan face sai da iccen ya riƙa sunkuyowa yana gaisuwa yana jinjinawa yana miƙa ban girma zuwa gare shi. Sai mutane suka ce anya ko tabbas mun ga haka, sai dai hankalinmu bai kawo muna kan al'amari haka yake ba. Ya ce to da Allah ku tsaya, ina fatar a gidana a dafa wani abinci wannan manzon ya ci daga wannan abincin. Ya ruga ya sa aka zo da abinci. An zo da abinci, aka tarar da Larabawa ga su cikin tsananin jin yunwa, kun ga sai suka kama waso so. Sai ya ce ku dakata, ba ku na kawo mu abincin ba, wannan manzon da ke cikin ku shi na kawo mu abincin. Annabi sallallahu alaihi wasallam an bace shi da can gefe, su kuma sun komo cikin inuwa suna kokowar cin abinci. To gabanin a ɗauki abincin a kai mai, sai aka ga inuwar iccen ita ma ta cire daga inda suke ta koma daidai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ta nemi shi inuwa. Sai Bahira ya ce musu, to kun ga abin da nake faɗa muku, kun ga abin da nake gwada muku, wallahi wannan shine manzon nan na ƙarshe wanda Ambaton shi ya zo a cikin Attaura, kuma ambaton shi ya zo a cikin Injila. Ya ce don haka ina tsoron kada Yahudawa su cuta mishi, ina ba ku shawara da kun mayar da shi gida da zai fi. So kun ga wannan Bahira, idan babu siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Babul, ina ya san su, ina ya gansu har ya gane cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne? Bugu da ƙari, misali na uku shine abin da ya faru a ƙasar Ethiopia lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura sahabban shi zuwa ƙasar ta Ethiopia. Ana tsananin wahalar da su a garin Makka, ana cutar da su, musamman waɗanda ba su da gata daga cikinsu. Wahalar da su ake yi, cutar da su ake dare da rana. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ni dai ina ba ku shawara, kuma ina umurta ku matsayina na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, law kharajtum ila al-Habasha, da kun fita zuwa ƙasar Habasha, dan me? Fa inna biha malikan la yuzlamu indahu ahad. Cewa lalle a ƙasar ta Ethiopia akwai wani basarake wanda ba a cuta ma kowa a gurin shi. Yace ilhaqu bi biladihi, ku je ku zauna a cikin garuruwan shi. Sabai suka kwashe ya nasu ya nasu suka yi ƙasar ta Ethiopia, wanda bara ma nake ba mu labari sun bi ta Jidda, ko garin Jidda, inda suka bi ta gulbin Maliya wanda ake kira Red Sea, wanda suka tsallaka gulbin na Maliya sai ƙasar Ethiopia wadda take haɗe da Eritrea ta, domin lokacin ba a raba su ba, yanzu an raba, an hidda Ethiopia, an hidda Eritrea ko? To ƙasar ta Ethiopia nan suka shigo, suka samu sarki mai adalci, mutumin kirki, wanda ake kira Ashama. Sunan sarautar ita ce Najashiyu, sunan sarkin kuma shine Ashama. Suka zauna a ƙarƙashin shi cikin kulawa da jin daɗi. To sai mutanen Makka suka samu labari, don haka suka haɗa da kayayyaki na rashawa, aka kai kayan cin hanci ƙasar ta Habasha, aka raba ma 'yan majalisa na sarkin na Ethiopia cewa wasu baƙin mutane na nan sun zo, halakakkin mutane ne, sun ƙaryata addinin iyayensu, sun yi nan cikin garinka domin su ɓata maka al'ummarka. Mu da muka haife su suka tashi a cikinmu mun fi ku sanin su, ba na kirki ba ne. Gashi kuma an ba 'yan majalisa cin hanci, sai suka sama wannan dokar hannu, suka ce lalle su ma sun yadda. Sai Najashi ya ce, kun taɓa ganin inda ake shari'a a saurari bayani daga ɓangare ɗaya ba a ji daga ɓangare ɗaya ba? Ya ce ai ba haka ake shari'a ba. Kun ga adalcin da Annabi ya ambatar mishi ya tabbata ko? Don haka aka kira sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarƙashin jagorancin wani sahabi wanda ake kira Ja'far ibn Abi Talib, wanda a duniya gabaki ɗaya babu wani mutum wanda ya yi kama da Annabi, surar jikin shi ta yi kama da ta Annabi, haka ma ɗabi'un shi suka yi kama da na Annabi tamkar Ja'far bin Abi Talib, wanda yayan Ali bin Abi Talib ne. To wannan Ja'far da aka zo da su, Najashi ya tambaye su, ya ce ga abin da mutanenku suka faɗi, sun ce a ba da ku su tafi da ku. Sai ya fara mishi bayani, ya ce ai mu kaji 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 yadda muke zaune tare da su, manzo ne ya zo muna yana horon mu da aiki na gare, mu yi sallah, mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza. Sai Najashi ya ce to ka karanta mini wani abu daga cikin abin da yake karantar da ku in ji yadda yake. Da yake shi faqihi ne, sai ya karanta mishi suratu Maryam, wadda tana da alaƙa da al'amarin da ya shafi Annabi Isa alaihi salatu wassalam ko addinin Christianity. Bai gushe ba yana karatun suratu Maryam, sai da Najashi da dukkanin wasu bishop bishop, manya-manyan 'yan majalisar shiga baki ɗaya suka jiƙa littattafansu da kuka, suka jiƙa littattafansu da hawaye, saboda kuka sun tabbatar da wannan shine manzon da aka faɗi a cikin Attaura kuma aka faɗi a cikin Injila. Najashi ya ce wallahi wannan saƙon irin wanda ake aiko ma Annabi Musa ne, mai wanda ya sauko da wannan saƙon Mala'ikin da ya sauko da shi shine mala'ikin da ke kai ma Annabi Musa sako. Ya ce, don haka na ba ku ‘yanci, sahabban Annabi Muhammad, ku zauna cikin ƙasata kuna amintacci, wanda duk ya taɓa ku to za a ɗaure shi, wanda ya taɓa ku za a ɗaure shi, wanda ya cuta muku za a ɗaure shi. Don haka sahabbai suka zauna cikin gari mai daɗi, suka ci gaba da rayuwa mai daɗi, wanda daga ƙarshe ma Najashi musulunta ya yi. Ya musulunta, amma kuma kujerar da yake bisa gare ta ba kujera ce ta musulunci ba, kujera ce ta shugaban kiristocin duniya ga baki ɗaya. Idan ya bayyana musulunci, babu shakka za su kashe shi, kuma za su kashe sahabban da suke tare da shi. Don haka haka ya ci gaba da zama yana musulmi, domin ya yi kalmar shahada. Ruwaya na cikin littafin Sunanu Abi Dawud, juz'i na 8 na littafin Aunul Ma'bud na Shamsul Haq Azimu Abadi. Yana nan, babu shakka hadisi ne ingantacce cewa Najashi ya musulunta, ya yi kalmar shahada. To amma ko bai iya fitowa ya bayyanar da musulunci shi, don haka ya zamo bai yin sallah ko bai azumi, bai dukkanin ibadodi, don gudun kada a gane shi, har Allah ya karɓi rayuwar shi bai sallah. To amma kuma sai gashi ran da Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwar shi, mala'ika Jibrilu ya kai ma annabi labari, wani basaraki mutumin kirki na can ya mutu, ba a yi mishi sallah ba fa. Fareti aka yi mishi wanda ake magawar Kirista, aka kai shi makabartar Kirista aka rufe. Don haka ka tashi ku yi mishi sallah, saboda ba a yi mishi sallah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa habban shi, ya ce mata minkum, wata ruwayar mata fikum rajulun salihun, wani mutumin kirki ya mutu daga cikinku. Ya ce ku miƙe mu yi mishi sallah. Aka miƙe aka yi salatul ga'ibi, a yi sallah ba tare da ana ganin gawa ba. Wanda wannan shi yasa Imamu Ahmad, Imamu ahli sunna wal jama'a, as-sabiru tahtal mihna, yake cewa babu shakka wannan yana karantar da cewa wanda duk ya mutu a wata ƙasa ba a yi mishi sallah ba, to haƙƙi ne akan musulmi a duk inda suke su yi sallah, ko da gawa ba tare da su take ba. Amma idan an yi mishi sallah a wani guri fa, ya ce to wannan ba za a sake mishi wata sallah ba, tunda an riga an ɗauke farali, ba za a yi mishi sallah a wani gari ba. Ka duba littafin Sahihul Bukhari a saffu kutubil musannafa, hadisi na 1318 da hadisi na 3877, Sahihu Muslim hadisi na 951 da hadisi na 952. Hadisi ne tabbatacce, babu ko shakka. Wanda wannan yasa malamai suka riƙa magana, to wai menene makomar Najashi? Aka ce to wanda annabi yayi masalla, to ya an kai kowa bai sallah, gashi a makabartar Kirista aka rufe shi. Hadisin da ya zo da cewa makabartar Kirista ɗin inda aka turbuɗe Najashi, wannan kabarin ba a gushe, kullum haske ake gani na fitowa gare shi, ana jin karatun Alkur'ani na fitowa. To wannan hadisi mursali ne, hadisi ne wanda yake mursali, yana cikin juz'i na 3 na littafin Albidaya wan Nihaya na Ibnu Kafir. Bugu da ƙari, Shaikhul Islam a littafin shi na Majmu'atul Fatawa, juz'i na 10, shafi na 118, ya ce wannan Najashi da mutanen nan waɗanda suka yi zama a cikin shugabancin Tattar, malaman kirki waɗanda suka shiga gwamnatin Tattar suna amfani da damar da suke samu su yi aiki na Allah, har suka tumɓuke Tattar, mutumin da ya shigo ƙasar Bagadad ya kashe sama ga mutum 1,800,000. To waɗannan malaman waɗanda ba fa sallah suke yi ba, don idan sun yi sallah an gansu za a kashe su. Alƙalai ne, wa man lam yahkum bima anzalallahu. To amma tare da haka kuma ga su suna hukunci da littafi wanda ake cewa Tattaru Rasulullahi a cikin shi. To Sheikhul Islam ya ce dukkanin waɗannan su ada'u fil janna, ribautacci ne a cikin aljanna suke, iyakacin abin da suke da ikon su aikata ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rufi'a an ummati laqat'u wan nisyanu wa mastukrahu alaihi, an ɗauke ma al'umma ta Mantuwa da kuskure da abin da aka tilasta su a kan shi. Har ma Shekul Islam ya ce da za a ɗauki bindiga a ce mutum ya faɗi ya magumki sujuda, ya ce ya faɗi ya sujuda ɗin mana, idan ya kammala sujuda a sake shi tafiya, shi musulmi ne, bai aikata ma Allah laifin komai ba. Wa man kafara billahi min ba'di imanihi.
من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم.
La haula wala quwwata illa billah. Allah madaukakin sarki yake karantar da mu wanda ya aikata aiki na kafirci alhalin kasancewar yayi imani, min ba'di imanihi, bayan mutum yayi imani sai ya aikata aiki na kafirci, ya ce to yana da kushi da azabar Allah, sai dai mi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, sai wanda cilasta shi aka yi bai da yanda zai yi, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, ga kuma zuciyar shi tana cike da imani. To irin wannan shine matsayin Najashi, zuciyar na cike da imani, to amma cilasta sa ba zai tashi yayi sallah ba don gudun kada a gano musulmi ne a kashe shi, shi da musulmin da suke tare da shi. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Bugu da ƙari, akwai misali na huɗu na Abdullahi bin Salam, wanda Abdullahi ɗan Salam babban malamin ba Yahudi ne, babban malami ne na Yahudu, wanda na karanta kisar shi a shekaran jiya ko? Abdullahi bin Salam, wanda annabi ya ce musu menene matsayin Abdullahi bin Salam a cikinku? Suka ce ai wani mutumin kirki ne, ɗan gidan kirki, wanda ya gado mutunci, wanda ya gado abin ƙwarai, wanda ya gado halaye na gari, suka yi ta yabawa. Ya ce to idan an ce Abdullahi ɗan Salam ya musulunta fa me za ku ce? Suka ce Allah ya tsare shi, ai wannan ba zai yiwu ga irin wannan babban mutum a ce ya musulunta ba. Sai ya fito ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai suka ce ai shari na ɗan shari, mugu ɗan miyagu, wanda bai gado albarka ba, wanda ya gado abin kunya da mugun abu, suka yi ta zage shi. To shi ma a hadisin musuluntar shi ta tabbatu ya riƙa karanta siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke cikin Bible, sirorin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga yadda Annabi yake, ga yadda Annabi, duk da yadda Annabi ke tafiya yana nan rubuce a cikin Bible. Wannan shi ma yana karantar da cewa wallahi sun san cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne. Misali na ƙarshe da zan bayar shine abin da ya faru lokacin da Annabi yake zaune garin Makka, sadda Qurayshawa suka matsa mishi cewa ya gwada musu wata aya. Yace ku daina neman aya, domin dukkanin mutanen da ke neman a gwada musu wata aya, to ta idan an gwada musu ita ayar ita ce take zama sababiyar halakarsu. Suka ce ai su ba su san wani yare ba, ba su san wani harshe ba face aya. Aya dai suke so a gwada musu, idan ba za a gwada musu ba, ba za su yi imani ba, kuma ba za su bari masu imani su zauna lafiya ba. Annabi ya ce me kuke so a gwada muku? To fa sai aka shiga mitin na mugunta, wannan ya ce kaza, wani su ce a'a. Daga ƙarshe aka ce to ai dukkanin sihirin mai sihiri bai isa ya taɓa wata ba, domin ko mun san girman wata ko? Da za a kasa wata kashi 100 a jeho guntu guda ga doron ƙasa, da mu dai mutanen Najeriya ga baki ɗaya wannan guntun ya taushe mu, mun halaka ga baki ɗayan mu, domin bai kai girman ɗaya bisa Najeriya ba ta yi girman 1 bisa 100 na wata ba. Wannan watan da muke dubi, nisan shi ne daga gare mu yasa muke ganin shi ƙarami. Kamar yadda yake al'ada, idan abu na nesa sai ka gan shi ƙarami ko? Jirgi wannan wanda ke kwasar mutane dubbai ya kwashi kayayyaki, idan ya shiga sararin samaniya sai ka gan shi kamar wani ɗan kuje ko? Amma idan ya sauko gaban kafa, to haka wata yake, yana da matuƙar girma. Suka ce mu ce ya tsage watan nan biyu.
Annabi sallallahu alaihi wasallam suka same shi suka ce, kaji abin da muke so ka aikata. Ya ɗaga hannu ya roƙi Allah. Bai sauke hannun shi ba sai ga watan yana mai tsagewa gida biyu. Sun kasance ga yanda suke ganin shi kamar ga ma ɓare nan gefen wannan dutsen, ga ɓare ɗaya can. Suna ganin haka sai suka ce, kai, inna sihira Muhammadin kana sihiran mustamir. Lalle sihirin Muhammad ya kasance sihiri dogagge. Suka ce, amma kai, ba mamaki idanuwanmu ne ya sihirce, muna da matafiya a hanya, idan sun iso sai mu tambaye su can ƙasar Sham ya suka gani, watan ya tsage a can. Suna isowa aka tambaye suka ce, ai mu ba labaran muke ba, jiyau muke, ganau muke, ba jiyau muke ba, ganau muke, mun ga watan ya tsage ko a ƙasar Sham. To nan ne suka ce, inna sihira Muhammadin kana sihiran mustamirran. Lalle sihirin Muhammad ya kasance sihiri dogagge, ya game ko ina. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wannan daga cikin alamomin tashin kiyama. To wanda wannan sai gashi 'yan shekarun nan ba a wuce 'yan shekaru 20 zuwa 30 ba, a ƙasar Indiya suna wani bincike sai suka samu wani littafi. Wannan littafin ya yi dating zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani gari da ake kira Malawa cikin ƙasar ta Indiya. Wannan garin akwai wani sarki wanda suke kira King Chakravarti, wanda wannan King Chakravarti a daidai lokacin da yake sarauta ne wata ya tsage. Lokacin sai ya tara malaman shi ya tambaye su me ke faruwa. Suka ce su a littattafansu na addinin Hindu ga baki ɗaya an ce wata zai tsage ne a lokacin da wani manzo zai fito yana da'awa, a farko farkon da'awar shi tun mutanen shi ba su karɓe shi ba, lokacin ne zai yi addu'a wata ya tsage ta zama mu'ujiza ga mutanen, amma kuma su ƙi imani. Kuma wannan manzon shine shugaban manzanni ga baki ɗaya, kuma shine cikamakon annabawa ga baki ɗaya. Sarki ya ce a rubuce, aka rubuce wannan aka aje. Don haka ya ce to shi kan ya tafi ya cimma wannan manzon ya kasance cikin sahabban shi, wanda akan hanya Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ran shi. To sai gashi ƙasar Indiya ta fito da wannan labari wanda ke nuna watan ya tsage ko? Sa'an nan wanda ke nuna cikin littattafan addinin Hindu ma akwai suna Annabi Muhammad. To babu shakka akwai addinin Hindu, akwai addinin Fasi ko kuma mu ce addinin Zoroastrianism, sa'an nan akwai addinin Sikhi, akwai addinin Buda. Dukkanin waɗannan addinan suna da littattafai, kuma babu wanda littafinsa suna Annabi Muhammad bai fito ba. Wallahi dukkaninsu akwai suna Annabi Muhammad. Akwai littafi wanda na rubuta, akwai kuma wanda nake rubutawa yanzu haka, wanda zai ƙunshi littattafai 12 na manyan addinai 12 a doron ƙasa, inda aka faɗi cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne, kuma shi ne cikamakin annabawa, kuma shi ne shugaban manzanni ga baki ɗayansu. Don haka Annabi ya kasance a cikin littattafai. Duk littafin da ka ɗauko kaga baka ga sunan Annabi ba, to an canza sunan Annabi ɗin. Kuma waɗanda suka canza sunan nan na Annabi a cikin littafin su ne ayar da muke tafsiri ke la'anta: fawailul lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi samanan qalila. Duka fa wannan abin suna yin shi ne su toge su ce Annabi Muhammad ba manzon Allah ba ne, domin su riƙa karɓar kuɗi ga hannun ƙananansu, suna jin daɗin rayuwarsu, suna ta bunƙasa rayukansu, suna amfani da talakawan, suna hana ma talakawan nasu su san menene haƙiƙanin gaskiyar al'amarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, fawailul lahum mimma katabat aidihim. Bone ya tabbata gare su, fitina da musiba da halaka sun tabbata gare su, mimma katabat aidihim, ga abin da hannayensu suka rubuta.
Wa wailul lahum mimma yaksibun, kuma bani ya tabbata gare su ga abin da suka sana'anta. Kwabon da suka samu a cikin wannan aikin wallahi zai zama musu bala'i da fitina da tashin hankali a gobe kiyama, domin ku za a riƙe musu lalas da shi, ana yi musu lalas, za a aza ainihin kuɗi waɗanda suka amsa, idan nerori na sai Allah ya mayar da su na ƙarfi, sai a sa su cikin wuta, sai sun yi zafi sun fara ɗiga, sai a riƙa ɗora su ga bayansu, ana sawa ga goshi, ana goggogawa, ana sawa ga ainihin haƙarƙarinsu gefen dama da gefen hauni. Haka za a yi ta musu a cikin wuta babu iyaka, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai dawwamar da su khalidina fiha abada. Ashe ku wannan ba ƙaramin shari ba ne. To sai aka samu wasu mutane takadarai suka ɗauki wannan ayar suka ce ai ba Yahudu ake magana ba, ana magana ne kan malaman da suka yi rubuce-rubuce a cikin addinin Musulunci. Musulunci bai da wani littafi face Alƙur'ani. Don haka suka riƙa aibantar da manyan malamai irin su Imamul Muhaddisin Abu Abdullahi Muhammadu ibn Ismail bin Ibrahim bin al-Mughira bin Bardizba al-Ju'fi, waton Imamul Bukhari, Amirul Mu'minin fil Hadis, al-Kabashin Matsi, irin su Imamu Muslim, irin su Abu Dawud da sauran manya-manyan malaman Musulunci, suka ce ai wannan ayar ta sauka ne ta yi ishara zuwa gare su, domin ku sun rubuta littattafai gariyawarsu sun ce wai waɗannan malaman sun ce haza min indillahi, sa'an nan waɗannan malaman Yahudawa ne menene. Insha Allahu ta'ala a gobe za mu ɗauki waɗannan malaman gabaki ɗaya mu yi karatu a kansu, sa'an nan sai mu ɗauka su masu wannan iddi'a'in. Za mu san Bukhari da gidan da ya fito, da garin da ya fito, da ƙasar da ya fito, da yadda ƙasar take, da duk wani abu wanda ya shafi wannan. Idan muka ɗauki waɗannan malaman gabaki ɗaya, su ko masu wannan iddi'a'in sai mu ɗauke su mu ji ina suka fito, me suka karanta ko me suke karantarwa, wanda insha Allahu ta'ala zai kasance karatu mai amfani, zai kasance abu mai matuƙar amfani gare mu, zai kasance abu mai matuƙar girma gare mu, domin mu kore irin wannan shubuhar. Mutane ne waɗanda Annabi ya yi isharar zuwansu kamar yadda za mu ji a gobe insha Allahu ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu.